Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Asabar, a wannan masallaci Masjidun Nur da yake wannan unguwa ta Zawa Ciki, wanda yau ɗin ya dace da 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan yi daidai da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu ne don tunasar da junanmu da jan hankalin junanmu dangane da abin da ya kawo mu duniya, wanda shine ibada. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Babu wani dalili da ya sa na halicci mutane, na halicci aljanu, in ji Allah, sai don su bauta mu. A wani waje Allah ya ce wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Wannan yake nuna ma ashe asali abin da ka zo yi duniya shine ibada. Shi yasa ma aka ce ma a nan wala tansa nasibaka minad dunya, bi ma'ana tunda wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ana sa ran zaka tattare rayuwarka gaba ɗaya ka duƙufa wato ainihin ga bautar Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ɗin subhanahu wa ta'ala yake tunasar da kai, amma kar ka manta fa da kuma kasanka na duniya, bi ma'ana a nemi halak kuma wadda za ta taimaka a rayu a kuma bauta wa Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. To daga nan ne idan kika kalli rayuwarmu ko ka kalli rayuwarmu, alhamdulillah, za ka gane lallai akwai gyara a rayuwarmu. Saboda yanzu abin da muka mai da hankali shine materialism, ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya shine a gabanmu, da kuɗi da mota da manyan gidaje da ƙatuwar waya a hannunmu. Sutura ba kowace za mu sa ba, dukkanta in ba a goge ba mun fi ƙarfin mu sa kaya ba a goge ba. Allah ya sa an gane. Haka muka mayar da rayuwarmu a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa albazazatu min al-iman. Wata ran a ganka wani harbi tsitsi, Annabi ya ce wannan yana cikin imani. Kakanan da wata rigarka ka fito malam kama an kwato ta daga bakin kura, babu ruwanka dan wani ba a goge ba, kai dai ka zuba kayarka. Me amfanin riga? Kare tsiraici. To kuma ka kare, to kai na ruwanka. Wannan yana cikin imani. Amma kullum kai kenan a ganka wani taɗai-taɗai da kai da wani hankicinka kana ɗan goge-goge, ko yaya leɓenka ya bushe ka ɗauko wani lipstick ka wani guga kana, wannan yana nuna kai baka tuna lahira. Wallahi ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka rayu ba. Bayan kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabbas kuna da abun koyi mai kyau cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma hakan fa liman kana yarjullah, ga wanda yake fata da burin sakamako mai kyau a gurin Allah, wal yawmal akhira, kuma yake fatan lahirarsa ta yi kyau, wa zakara Allah kathira, kuma yake yawan ambato da tuna Allah. In aka ce azzikiru, azzikiru kala biyu ne.
Akwai azzikiru da gabanka, akwai azzikiru da harshe. Azzikiru da harshe, salati da ake wa manzon Allah, zikirai irin su subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, zikirin wato fita daga gida, bismillahi, ya sunansa, bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula, irin wannan zikire-zikiren. Allahumma inni a'udhu bika an azilla aw udhalla aw azilla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Zikirin kwanciya bacci, wannan zikirai ne da kake yi da harshenka. Akwai kuma zikiri da gabanka. Me zikiri da gabanka? Shine duk lokacin da za ka aikata wani aiki, sai ka tuntuɓi Allah, ya yadda ka aikata, ka aikata, bai yadda ba, ka bari. Ranar biki, ana kawo miki ɗinkinki da za ki sa ranar bikin, wanda kika fara tuntuɓa shine Allah. Yanzu ya halatta na sa wannan kayan na fita? To wannan azzikiru ya halatta, sai ki sa. Bai halatta ba, sai ki ce a'a, sai ki aje. To wannan azzikiru ne. To nan ne kuma ya gangaro da mu zuwa ga zaman mu na yau. Zaman shine az-zuhdu fi dunya, gudun duniya. Me zuhudu? Shine yarda da abin da yake gurin Allah fiye da abin da yake wajenka, haƙura da saɓan Allah don ka samu sakamako mai kyau a gurin Allah. Wannan shine az-zuhudu, wannan shine az-zuhudu. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ya kai wannan annabi, ka fara ka gaya wa matayenka, in kuntunna turidnal hayatad dunya, matuƙar dai ku ɗin rayuwar duniya ce a gabanku, materialism ne a gabanku, ƙyale-ƙyalen duniya, so kuke a gina manyan gidaje, so kuke a ringa sa manyan suturu, so kuke yi ku dai ku miƙe ƙafa a duniya, shine abin da yake gabanku. Allah fa ce ya gaya wa matansa, in kuntunna turidin alhayatar duniya, in wannan ce a gabanku, to Allah ya ce wa zinataha, da ƙyale-ƙyalen duniyan, to fata'alayin, ku zo ku taru, umatti'kunna, na jiyar da ku daɗin duniyar. Ba dai riga kuke so da kuɗi ba, ba da kaza kuke so ba, to zan ba ku, amma wa usarrihkunna sarahan jamila, na sake ku salin alin. Kowace ba dai duniya ce a gaban ki, to ta huɗu, sai a ɗauki duniyar sai a baki, sai a ce to tafi gidanku. Saboda shi annabi ba ɗan duniya ba ne. Shi annabi ba a turo shi ya koya rayuwar duniya da miƙe ƙafa a duniya ba. Kun fi duniya ka annaka garib, ka zama a duniya kaman kai baƙo ne, ɗan tafarki ne. Haka annabi yake. Shi yasa da matan annabi sallallahu alaihi wasallam suka nemi, a gaskiya su sai an ƙara kuɗin cefane, ya za a ringa yin irin wannan rayuwar, yau akwai gobe da babu, wata ran a wata 2 ba a yi girki ba a gidan nan, gidanmu ma duk babu furnitures, sai tabarma ake kwanciya a kai. A kan tabarma matan annabi suke kwanciya. Ba su da gado, ba su da sif da ake jera kaya a ciki da na ƙarya da na gaskiya, ba su da kicin ɗin da ake jera kaya da na ƙarya da na gaskiya, duk ba su da shi. Kai, ɗakin Aisha radiyallahu anha ma ɗan ƙarami ne, ta yanda ba zai yiwu Aisha tana bacci annabi yana sallah ba. Idan Aisha, annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, dama shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba wani abu ba ne ba, yana sallar dare malam, a raka'a ɗaya tsayawa ɗaya ce Allahu akbar, ya karanta suratul Fatiha, ya karance Baƙara, ya karance Ali Imrana, ya karance Nisa'i, yana tsaye malam yana zuba karatu. Shi yasa Aisha radiyallahu anha ta ga kafarsa har tsatsagewa take yi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsayuwa wajen wato ainihin sallah. Ta ce, ya Rasulallah, Allah ya ce ya yafe ma abin da ka aikata a baya, kuma Zai yafe ma abin da za ka yi a nan gaba na ba daidai ba, in ma za ka yi ɗin. Don me kake wahalar da kanka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, afala akuna abdan shakura? Aisha, yanzu ba zan zama bawa mai godiya ga Allah ba? Da Allah ya yi min haka, bai cancanta kuma na gode mar ba, na ƙara zage dantse wajen bauta a gare shi? To idan ya miƙe yana wannan sallar, in ya zo ya yi ruku'u, yanda ya daɗe a tsaye yana nan karatun, haka yake daɗewa a ruku'u. Idan ya ɗago ya tsaya, kwatankwacin yanda ya daɗe haka zai kuma daɗewa. To in zai yi sujjada, sai ya taɓa ƙafar Aisha, ita kuma tana bacci, sannan sai ta janye, sai ya samu wajen yin sujjada. In yayi sujjada, zai daɗe ne kamar yadda ya daɗe yana tsaye yana wancan karatun. In ya ɗago haka dai. To in ya ƙara miƙewa, ita kuma Aisha sai ta ƙara samun guri, sai ta miƙe ƙafa. Mu yanzu zuwa muke, za ka yi aure, su je gano gidan, wataƙila ma dama kai kaya ma ka kama, sai ce mu gidan nan bai mana ba, gado biyu muka yi, da nata da na aljanu. To in ba haka ba, me ake nufi? Tsakaninku da Allah, me ake nufi? Gado biyu muka yi, to da nawa da nawa? Ban sani ba ko ita da mijin faɗan daba suke yi, shi ya tafi ya kwana a can, ita ta je ta kwana a can. Dole dai zuwa su kwana a gado ɗaya ko? To aka bawa wancan. Tsabar tabzir ne, tsabar almubazzaranci ne. Menene almubazzaranci? Shine kashe dukiya a inda ba a buƙatar ta. Kawai an ware wani ɗaki, an sa mar gado. Waye yake buƙatar wannan gadon? Me za a yi da shi? Ko so kuke ku assasa fitina a gidan? Biris da an yi abu sai ce shi ya daina kwana a ɗakinta, sai tafi can. Ko ita biris da an yi abu sai ta ce ita ta daina kwana a gurinsu, sai ta tafi can. Da babu wani da za ta yi haka? Wallahi tallahi, ni da aljanu za su yi shawara da ni, duk gidan da aka yi gado biyu su je su tare a can, su masu kai nasu anguwa. Allah kuwa mahalli. Eh, aljanu su kwana a can. To ai shi kenan, ai shi kenan, tunda gidan ya zama gidan saukan baki. Amin. Kun ga da yadda Aisha radiyallahu anha ta me take, haka ta rayu. Ban san ba ko kin fi Aisha, ban san ba ko mijinki ya fi mijin Aisha, ban san ba ko babanku ya fi baban Aisha. Yar gidan Sayyidina Abubakar ce. Sayyidina Abubakar fa mai kuɗi ne fa, attajirin mai kuɗi ne. Shi yasa wata ran ana magana tsakanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san ka tara mata ɗaya, biyu, uku, kowa za ta ringa alfahari da wani abu da take da shi akan ƴar uwarta. Aisha radiyallahu anha kawai sai ta alfahari da dukiyar mahaifinta. Ta ce ai ita babanta mai kuɗi ne, kaza kaza. Annabi ya ce, ke Aisha, yi mana shiru da Allah. Wannan ba shi ne abin da mace take alfahari da shi ba. Abin da mace take alfahari da shi, tana alfahari ne da gidan mijinta. Zaki alfahari ne da yanda na zame miki kamar Abu Zar'in ga Ummu Zar'in, sai dai ni ba zan sake ki ba. To shine fa aka fara labari, to waye Abu Zar'in ne, kuma wace ce Ummu Zar'in? Sai aka shiga wannan labarin dogon hadisi na matan nan 11 da suka zauna suna gulmar mazajensu. Ai dama haka Alhafiz Ibn Hajar ya ce, wato in dai mata sun haɗu to za su yi gulmar maza. Haka Alhafiz Ibn Hajar ya ce. Suka haɗu suka ce kowa ta faɗi mijinta, ta zazzage shi, ta zazzage shi, wadda za a yi wa madalla a yi mata madalla, wadda za a taya ta jimami a ce wancan kina cikin ƙangin masifa. Haka aka yi ta bayani har aka zo kan Ummu Zar'in. Allah ya sa an gane. To ka ga yadda Aisha ta rayu, ku kalli ɗakin Aisha.
Shi yasa lokacin da za a faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to faɗaɗa masallacin zai jawo gidajen Annabi duk za su shige cikin masallacin, dole a rushe su. A lokacin ana rawaitowa cewa babban malami tabi'i Sa'idu bin Musayyab, sayyidu tabi'in, ya ce shi baya goyon baya, in dai za a ji maganarsa to a bar gidajen Annabi yanda suke, saboda idan musulmi muminai suka zo aikin hajji, suka ka ziyara garin Madina, su ga gidajen da annabinsu ya rayu a ciki, su gane shi ba ɗan duniya ba ne. To Aisha, ku ga yanda suke. Shi yasa Allah ya gaya manzon Allah, ka gaya musu in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai yake cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سكنا. Ice inna lillahi ibadan futana, ice tabbas Allah yana da wasu bayi masu hangen nesa, wa'anda suka tsaya tsayi, suka kalli duniya, suka yi tunani a cikinta, kuma suka gane ta, suka fahimci ta, saboda sun ga wa'anda suka rayu a cikinta. Yanzu ko wanda ya rayu a wannan zamani yana ta jin labarin irin dukiya ta Aminu Ɗantata. Yanzu yana ina? Yanzu ba bai da ko sisi. Yanzu Aminu Ɗantata sisi taro asi Aminu Ɗantata bai da ita. Kana kwanciya in ka mutu, dukiyarka gaba ɗaya ba taka bace ba, ta magada ce. Yanzu bai da ko sisi, ko zoben nan na hannuna bai mallaka ba. Ni da ke gani ɗin nan na fi shi kuɗi. To ba da haka muke gangara fa, haka ake tafiya. Ba Dangote ba ne ba yanzu ake magana 'yan kasuwa ko har ma yara matasa 'yan san abun duniya, 'yan son zuciya, wai sai ka ji suna cewa wai yaya Dangote. Ka ji gawan tafa gawansa baya girmama shi, baya ce mai yaya, amma saboda Dangote yana da kuɗi, wai yaya Dangote. To ya ana nan ana nan zaka ji kirif ya mutu, shi ma ya da bai da ko sisi. To wa'annan bayi na Allah da suka kalli duniya suka fahimce ta, ɗallaƙu duniya, sai suka yi mata saki uku, wa khaful fitana, saboda sun ji tsoron fitintunin duniya. Me ya faru suka yi wa duniya saki uku? Nazaru fiha, duba suka yi dangane da duniya, falamma alimu, yayin da suka fahimta suka gane, annaha, ita duniyar, laysat li hayyin watana, ba garin rayayye ba ne. Duk rayayye duniya ba garinsu ba ne, gurin wucewa ne, dole wata ran sai ya tattara inasa inasa yayi gaba. Da suka gane haka, to ja'aluha lujjatan, sai suka kalli duniyar kawar wani mako makeken teku ne a gabansu. Sun taho za su gida, ga kuma makeken teku a gabansu wanda dole sai sun ƙeta. To ya za a yi? Shine ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali, sai suka riƙi kyawawan ayyuka, azumi, qiyamul layli dan Allah, sadaka dan Allah, bin iyaye dan Allah, zaman aure dan Allah, girmama miji dan Allah. Ina ta cewa dan Allah saboda duk wanda kika yi a ciki ba dan Allah ba, Allah baya so, ba zai karɓa ba. Ita ce lakcan mu da muka gabatar a masjidu Abdullahi bin Umar da ke Fanshekara. Kaɗaita Allah cikin ibadun Ramadan. Yanzu akwai wadda da ita duk tarawun da ake da ita ake, amma ba ta da lada ko ɗugu a gurin Allah. Ita ta fito tarawi ne saboda kowa yana fitowa. Ita ta fito tarawi ne saboda mu fito mu sha iska. Akwai masu faɗara kawai mazan su sun ajiye su a gida, ba sa barin su fita, to a fito a sha iska.
Akwai 'yan matan da sun fito ne don su sami 'yancin yin waya da samari ko chatin da samari. Ba ta da ladan ko sisi. In an je lahira ma ta ci sa'a Allah bai mata tashin tashina. Aikin da ake yi dan ni kika je kika yi dan wani, sunan wannan abin da kika yi shirka, i bayani. To su wa'annan bayan Allah sai suka riƙi ayyuka na gari, ayyuka na bin Allah a matsayin sufuna, su ne kwale-kwalen da za su ƙetarar da su wannan teku, ita ce duniya, don su je gidansu na aminci, shine lahira, aljanna. Allah ya sa mu cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda na gaya mana, yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu ba sai dai su bauta mu. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce ba na neman komai a wajensu, da mutane da aljanu, kuma ni ba na neman su ciyar da ni. Ai ba wani abu da nake nema a wajen mutane da aljanu, kawai sai dai su bauta mini. Shi yasa Imamun Nawawi yake cewa wannan ayar bayani ne Allah yake yi ƙarara cewa shi fa bai halicci bayi ba sai don su bauta masa. Ice to ya kuwa cancanta ga su bayi ɗin su mai da hankali ga abin da aka halicce su don shi. Ya ce wal i'radu an hududid duniya, su juya baya daga wato ainihin ruɗe-ruɗe da soye-soyen duniya, bizahadati, ta hanyar amfani da zuhudu. Ice fa innaha daru nafadin, ku sani duniya fa gida ne na ƙarewa, la mahallu ikhlad, ba gidan dawwama ba. Ice wa markabu uburin, abin hawa ne da abin da zai ma kawai ya ƙetarar da kai wani guri, la manzilu hubur, ba masauki ne da za a zauna a dawwama ba. Yace wa mashra'un fisamin la mawdini dawamin, ice waje ne da yake yankewa, duniya ba guri ne da yake dawwama ba. Sai ce falihaza, don haka ne ma kanal aiqabu, ya zamana waɗanda suke faɗake ba su shiga cikin galaba gafala ba, min ahliha, na mutanen duniya, humul ubbadu, su ne waɗanda suka zage dantse wajen bautar Allah, wa aqalun nasi fiha, mafiya hankalin mutane kuma a cikin duniya, humuz zuhadu, su ne ‘yan zuhudu, in ji Imamun Nawawi. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, wai suwa suka fi kowa hankali? Wa ya fi kowa hankali? Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda ya fi kowa hankali, aktharuhum lil mauti dhikra, wanda ya fi kowa tuna mutuwa shi ya fi kowa hankali. Ya ce wanda kuma ya fi kowa tanadi dangane da me zai faru da shi bayan mutuwa, wannan shi ya fi kowa hankali, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad yake cewa asulu zuhudu ar-rida anillahi azza wa jal. Ice asalin zuhudu, in aka ce gudun duniya, ana nufin yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Me ake nufi? Abin da ake nufi, akwai wata 10,000 a jakarki, amma yanda kike sakankancewa da yarda da cewa in kina cikin buƙata Allah zai taimake ki, ya fi yanda kike sakankancewa da cewa in kin sa hannunki a jaka za ki ɗebo 10,000. Wannan shine haƙiƙanin yarda da Allah, shine wannan abin da Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. In dai haka kike, kuma in buƙatar ta zo kuma za a taimaka miki.
Shi sa ɗaya daga cikin magabata yake cewa ina gane Allah ya yi min aiki, arziki na ya taho bai ƙaraso ba ne, amma ya kusa ƙarasowa, idan aka fara yi min complain a gida, babu kaza fa, ana fa buƙatar kaza fa, ice to na san Allah ya aiko, sai in ce ku ɗan jira. Haƙiƙanin yaƙini kenan. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Yace alqanu'u huwa zahidu wa huwa al-ghani. Wanda yake da wadatar zuciya, wannan shine dan zuhudu, shine kuma mawadaci. An tambayi ɗaya daga cikin malamai kuma 'yan zuhudu, Abu Hazim ake ce da shi, ma maluka, me ka mallaka na duniya, na dukiya? Ƙala, sai ya ce, li malani, ina da dukiya nau'i biyu, la akhsha ma'ahum alfaqa, matuƙar wa'annan dukiyar ta guda biyu tana tare da ni, ba na tsoron talauci. Abu na ɗaya ice athiqatu billah, tsabar yarda da sakankancewa da Allah shi zai mun komai. Allah ya sa an gane. Abu na ɗaya sai ce wal ya'su mimma fi aidin nasi, da ɗebe tsammani da cire buri da buƙata cikin abin da yake hannun mutane. Ku abin da yake hannun mutane ku riƙe abin ku, bana neman komai a wajen ku. Allah kai kaɗai nake jira za ka bani. Ice wannan ita ce dukiyar da na mallaka guda biyu, ba na tsoron talauci matuƙar ina tattare da ita. Sai aka ce da shi, a'a, amma ta khaful faqra, yanzu kai baka tsoron talauci, ba kya tsoron in kika aure shi talaka ne ku je ku rasa abin da za ku ci? Ba haka ake cewa ba? Ba kwa tsoron kaza? Ina rasa wannan tunanin na iyayenmu mata da ƙannenmu mata da yammu mata. Cin kai ne ba wannan tunanin. A ce wai wani saboda talaka ne duk kirkinsa, duk bin Allah ba za a bashi aure ba, wani kuma saboda mai kuɗi ne za a bashi. Dan Allah kin yadda nan da sati mai zuwa talaka zai iya zama mai kuɗi? Eh, kin yadda nan da sati mai zuwa mai kuɗi zai iya talaucewa? Kin yadda? To in kika aure shi bayan sati ɗaya mai kuɗi ne sai ya talauce, sai ki nemi saki? Kin ji ma baba ta ce zai a ce ma ita ce ma mai farar kafa, ita ta kama talauci. Kin ga wataƙila sai ki gara gara ma da a ce tun wuri kin rungumi irinki. Allah, ina fa mamaki fa gaskiya. Kuma ba gaskiya mata kun yi nasara kuna raina mana hankali. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ban taɓa ganin mai tauyayyen hankali wadda take wasa da hankalin mafi hankalin maza ba kamar mace. Amma ba don kun raina mana hankali ba, da ba wani namiji ƙwaya ɗaya da zai wata mace ƙwaya ɗaya lefe wai don zai aure ta. Tun da aka haife ta har ranar suna da ake mararinta ake ta kawo kayan barka, ba a taɓa mata kaya set 30 lokaci ɗaya ba. Lokaci ɗaya na ce ba, kawai saboda gata baban te mata kaya set 30 lokaci ɗaya. Ba fa 'yar Dangote nake magana ba. Ana yi, ana yi. To ku barin ƙyale, ana yi. Kin gani, su can masu kuɗi ne, can ɓangaren senate ne can. Ya za a yi a yi ta kalli. A wannan mara kirki ne, ba shi da kirki, azzalimi ne. Ba a gidansu ba, ba a zuwa lokaci ɗaya mata kala 30. Mu ma kuma, ni ma da na zo zan aure ki, ban taɓa yi wa kaina ɗinki kala 30 lokaci ɗaya ba, amma saboda kun raina mana hankali sai ku ce sai mun yi, kuma sai mu yi 30, 40 kuma mu bai.
Kuma a je a sace, in ji baba ba. Haka ake faɗa dai ko? Idan ka zo za ka aure su, za ka aure su, gaskiya suna cewa talaka ne, ba za su aure shi ba ko? Ku ringa ganewa, ku ringa ganewa, ba cewa aka yi fa karki aure mai kuɗi ba fa. Kuma ba idan kika zo kika nemi shawara ta, ga maza guda biyu suna neman aurenki, su biyun nan kowanne mutumin kirki ne, ya cancanta a bashi aure, amma ɗaya mai kuɗi ne, ɗaya talaka ne, zan ce ki auri mai kuɗin, ki ƙyale wannan talaka. Ɗaya daga cikin matan sahabbai ta zo ta yi shawara da manzon Allah, ta ce maza ne guda uku suke neman aure na, ba na shawara wa zan aura? Sai ya ce ne ba zan faɗa muku sunansa ba. Sai ya ce su'ulukun la malala, talaka ne bai da kuɗi, karki aure shi. Wane kuma shi kuma ba zama yawo, ko kuma a wata fassarar duka, wallahi kina man laifi sai jikinki ya gaya miki, karki aure shi, ki auruwa ne. An gane? Daga cikin malamai a ƙarƙashin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi aure cikin neman auren junanku, sai suke cewa amma idan an zo ana kana neman auren kana talaka, talaka ne kai, sai kuma ga wani mai kuɗi ya zo yana neman aurenta, shi ma kuma mutumin kirki ne, ya cancanta a bashi aure. Suka ce gaskiya ka ji tsoron Allah, ka haƙura ka bar mar, saboda ta je ta ji daɗi, kada a yi mata azaba da talauci. Haka suka ce. Gaba masu kuɗi su ji wannan su fa makale, ba fa annabi ne ya faɗa ba ba, wasu ne malamai suka faɗa. To abin da nake so in nuna muku, ba cewa ne karki aure mai kuɗi ba, amma wai ku gina abin akan haka, wai ba za a aura ba wai sai mai kuɗi duk kirkinsa. Da Allah, wai masu kuɗi su nawa ne ne? Su nawa ne? Gaba ɗaya fara census daga unguwarku, masu kuɗi su nawa ne? ‘Yan matan da kuma kuke so ku aurar a unguwan da zawarawa su nawa ne? To idan masu kuɗi ne za su aura, in duk masu kuɗi kowa ya auri huɗu, sai a yi yaya da sauran? Wallahi in kuka da mana da sauran, mu kuma za mu ce sun zaɓi, ba za mu aura ba. Gaskiya ba ne ba ko? Mu ma mi takama da talaucin. To aka tambaye shi aka ce, ah, amma takhaful faqra, yanzu baka tsoron talauci? Wai me muka tsaya mai magana ne? Tsoron talauci. Faƙala, sai ya ce ana akhaful faqra, ya ce ni kuma ni Abu Hazim ni na ji tsoron talauci, wa maulayi, bayan masoyina majibincin lamarina shine Allah, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da yake cikin sama da abin da yake ƙasa gaba ɗaya nasa ne, kuma in ji tsoron talauci? Ashe ma ban yadda yana suna ba kenan Allah. Allah, ki yi ƙoƙarin yi wa kanki wannan tarbiyyar a watan Ramadana, zuciyarki ta zama haka, ki ji ba kya tsoron talauci. Hujjarki kawai shine lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na Allah ne abin da yake cikin sama, kuma na Allah ne abin da yake cikin ƙasa, kuma ke masoyiyar Allah ce da gaske. Ya kamata Allah ka so ni da gaske, ka ringa azurta ni. Ki yi imani da wannan, bayan sallah ki bani labari. Ba ca ne za ki yi kuɗi ba, amma dai buƙata ta zo tafi ƙarfinki ta turmushe ki dai, wallahi kin fi ƙarfinta, wallahi wallahi. Ko dai in ya sa miki ciwo ya baki kuɗin da za ki je asibiti, ko kuma ba zai sa miki ciwon ba. Ko in ya haɗa ki da buƙata ya baki abin warware buƙatar, ko kuma ya tare miki buƙatar ba za ta zo ba wallahi. Amma matsalar shine muna yin imani, gani muke dai kai harkar nan akwai ganganci. Haka haka zuciyarmu take gaya mana, shedan yake gaya mana.
Ɗaya daga cikin 'yan uwa ya ce lokacin imaninsa yana nan bai ya rauni ba. Ice ya sha izu, bai da kuɗi, bai da abin da zai ci, kuma yana jin yunwa, kuma shi baya roƙo, ba wanda zai je ya ce ya bashi. Ice ya zo ya zauna, ya ce idan Allah ya rubuta yunwa ce za ta kashe ni, zan mutu, idan kuma ba yunwa ba ce, Allah zai kawo abin da za a ci. Ice wallahi ya sha yin haka, kuma yana zaune sai wani ya kira shi. Yana zaune fa lokacin da ba a sa ran a irin sana'ar da ike yi za a kira shi ya aiki, kawai sai wani ya zo, sai ya zo har gida fa, ana sallama da wani, menene? Wani ne yake neman sa zai mar kaza, sai ya je mar abin da zai yi masa, sai ya bashi kuɗi, sai ya ci abinci, sai ya zo sai ya kwanta. Amma mu ba haka muke ba gaskiya, ba haka muke yi ba, ba haka muke yi ba. Abu Hazim ya ce ba zan ji tsoron talauci ba bayan na Allah ne abin da yake cikin sama da ƙasa, kuma Allah masoyina ne, komai nasa ne. Ali ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa man zahada fi duniya, duk wanda ya zama ɗan zuhudu a duniya, hanat alaihil musibat, to masifin duniya za su yi rauni a gabansa. Me wannan yake nufi? Idan kika zama ɗan zuhudu ce a duniya, ke mai gudun duniya ce, za ki tarar sama da kaso 70 na matsalar da mutane suke tsintar kansu a ciki, ke ba kya tsintar kanki a ciki. Idan ke ‘yar zuhudu ce, biki damu da rigar da za ki sa ba, wadda kika samu ita kike sa, saboda haka kin gama da matsalar riga. Wadda ba ‘yar zuhudu ba, ita ce kayanta sun koɗe, ba ta da hijabai, in za a mata ɗinki a yanke bakin atamfar ka a gane leda ce, wace ce, ta ɗora kanta masifa. Ke kuwa kin gama da nan wajen. In ke ‘yar zuhudu ce, abin da kika samu na abinci shi kike ci. In baki samu ba, ki haƙura zuwa lokacin da ki samu. Saboda haka nan ma matsalar abinci kin gama da ita. Ke basmati za ki ci, ke ba kya cin abinci sai da nama, ke taliya ma sai dai ki ci, da sunanta ma ko sai dai ki ci doga ko kaza, inda yanzu babu St. Louis ko. To kin ga ɗan zuhudu duk bai da wannan matsala. A ɗaya daga cikin lakcoci da na gabatar nake cewa mata da sauran iyaye, wallahi tallahi da za ki amfani da zuhudu, matsalar gidan mijinki ma da kike ciki, wallahi tallahi kaso 70 take za ki neme ta kirasa. Kaso 70 take za ki neme ta kirasa. Da zama na ke 'yar gudun duniya ce, ba ruwanki. Kuna faɗa da shi akan fita. To ai dama asali mace 'yar zuhudu ba ta fice-fice, saboda Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Kawai ke kina gida kina bautawa Allah, kina zikiri. Kuna rigima da shi baya miki kayan sallah. To ai ke dama 'yar zuhudu ce, ba duniya kika zo abu. Kuna rigima, duk in kika ɗora wa abin zuhudu, za ki ga za ki watsi da shi, ki rabu da shi. Amma soye-soyen duniya da cewa lallai sai mun yi kaza shi ke jefa mu cikin matsaltsalu. Shi sa Aliyu dan Abi Talib yake cewa duk wanda ya zama ɗan zuhudu, za a ga du masifin duniya za a ga sun yi rauni a gabansa. Wa taqallulu min a'radiha, za a ga bai damu da tara duniya ba, sai ga shikenan babu ruwansa a cikin matsaltsalu. A ɗaya daga cikin 'yan uwa yake cewa kaga wannan musibin da aka gangaro tun daga gwamnatin Buhari na tsadar rayuwa, ice kawo baya bayan nan da abu ya warware, ya ce wallahi bai taɓa jin tsoro ba, kuma talaka ne. Ice saboda ni na ruwana ba ruwana.
Ba ni nake riƙe da kaina ba. Wa yake riƙe da ni? Allah. In ya so ya kashe ni da yunwa, kawai zai makure ni ya kashe ni. Masu kuɗi nawa ya danne ya kashe? To dan ni ina talaka ya kashe ni menene? Nawa nawa ne masu kuɗin da girki suka zuba malam, aka ci nama, aka ci kaza, da wannan daɗin da suka ci Allah ya sa suka ƙware tultul, suka yi tari, kawai ya kashe su. To tunda ya kashe mai kuɗi da jin daɗi, to menene dan ya kashe talaka da wahala? Ko ba haka ba ne ba ne? Gaskiya ce ko ba gaskiya na kuke faɗa ba ne? Menene? In ka miƙa wuya kawai malam, ba ruwanka. Allah ne ke yin komai. Kai dai a matsayinka na namiji, kai dai a matsayinka na namiji, waɗanda suke ƙarƙashinka, waɗanda suke jiran kai ne nauyinsu yake kanka, ka fita ka yi iyayenka wajen ƙoƙarin sauke wannan nauyin. Sauran kawai ka bar wa Allah subhanahu wa ta'ala, da kai da su bayin sani. Shi isa Allah yana magana akan masu kashe 'ya'yansu saboda tsoron talauci, ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahu. Ice kai ku daina kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci, mu muke azurta ku, muke azurta 'ya'yan naku. Ko yanzu mace ne fa da aure da ake yi fa, yanzu mutum yana zuwa yana auro yarinya fa, arzikinta fa a kuɗin abincinta da abin shanta da kuɗin zaman gida da kaza, arzikinta fa Allah fa ya daina ba babanta. Wa zai ba? Mijin. Idan kuma mijin ɗan iska ne baya bata, to Allah zai daina bashi kuma sai ya riƙa bata ta inda za a bata. Ku lura da haka kuma za ku ga a zaman aure duk namijin da mugu ne yana samu amma baya sauke haƙƙin matarsa, kuna nan kuna nan sai kun ga samunsa ya dawo yana tawaya, abubuwa suna lalacewa. Saboda wataƙila ma ɗan iska ma arzikin matar taka ake baka, a baka 100 ka ɗau 50 ka bata 50. Asali 100n ita za a ba, amma sai aka baka 100 ka ɗau 50 ka bata 50, sai ka riƙe gaba ɗaya. To gobe Allah ba zai bayar ta gurinka ba, sai ya ba maƙocinka ya bata. Ko ba ka gani ba? Sai ga wani makoci kawai yana cewa Allah sarki, matar wance tana cikin wahala, ku aika mata da kaza. To shikenan sai Allah ya ringa ba da arzikinta ta nan, kai ka je can kai ta iskancinka. To kun ga muka fahimci wannan, ashe Allah yana turo arzikinsa ga bayansa, shi yake riƙe da su. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke azurta ku, ku iyayen, ƴaƴan ma mu muke azurta ku. Shine za ku ga kuna kashe su wai saboda tsoron talauci. Nawa nawa ne, nawa nawa ne yunwa ta kashe ɗa ɗaya a gidansu? Nawa nawa ne kuma gidan da ‘ya'ya 60 amma ko ƙwalsa ba wanda ya taɓa yi? Nga yi ba yawansu ba ne, ba ƙoƙarin wancan ne da kuma gajiyawar wancan ba. Allah ne ga dama hanyar kashe wancan mu kashe shi da yunwa, wa'annan kuma muka azurta su. Allah kuma yana kashe bayi ta yadda ya ga dama. Annu'man bin Bashir yake cewa wata rana Umar ɗan Khattab ya kalli yadda aka yi futuhat, duniyar musulunci ta samu dukiya. Ku kalli wani abu, in kuka kalli tarihin musulunci za ku sha mamaki, za ku gane cewa Allah baya son duniya, Allah baya son duniya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha. Duniya fa tsinanniya ce, tsinanne ne abin da yake cikin ta in banda ambatan Allah, in banda yi wa Allah da'a. Wannan kyale-kyalen duniya Allah baya son sa. Shi yasa Annabi ya faɗa a hadisi, da wannan duniyar gaba ɗayanta girmanta da darajarta ya kai darajar fuffuken sauro, da Allah bai bar kafiri ya sha ko kurɓa ɗaya ta ruwa ba. Amma da ike duniyar kayan banza ce a gurin Allah, sai ki ga ya mafi bawa kafirai. Menene abin da nake gaya muku cewa in kun kalli rayu tarihin musulunci za ku sha mamaki? Idan kuka kalli tarihin musulunci tunda aka fara gwagwarmaya a garin Makka, Shekara 10 ana abu ɗaya, shekara 13 ana abu ɗaya, shekara 10 a garin Madina ana ta gwagwarmaya, ba shekara 23 ba, gaba ɗaya cikin rashi da talauci aka yi. Annabi yana wata 2 ba a yi girki a gidansa ba. Annabi yana wata guda sir, kwana 30 ba a kunna fitila a gida ɗaya a gidajensa ba, saboda babu man da za a zubawa a ci balbal a kunna fitila, a cikin duhu ake. Annabi yana yini yana murƙususu, ciwon cikinsa yana murɗawa saboda bai da abin da zai ci. Aka ya gama shekara 23nsa ya kwanta, Allah ya karɓi ransa. Malam, sai Sayyidina Abubakar kuma ya zama shine khalifa. Malam, Sayyidina Abubakar yana zama khalifa, wasu daga cikin mutane sai suka ringa ridda, suna cewa tunda Muhammadu ya mutu musulunci ya ƙare. Shi kuma Abubakar yana cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Yana cewa wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zaka, wallahi sai na yaƙe su. Malam, ana fara wannan yaƙe-yaƙen, malam, ba baitul malin musulunci kuma tirejar musulunci, dukiya malam. Yaƙe-yaƙe ana samo ganima. In kin ji ganimar da Khalid kawai yake turowa garin Madina, hankalinki sai ya tashi. Kalli ba annabi ba, ko fa shekara fa 2 fa bai da rasuwa ba, amma musulmi sun yi kuɗi. Me yasa Allah ya bari sai da annabi ya mutu aka yi kuɗin? Sannan shi ma Abubakar ɗin shekara 2 yana mulki ya rasu, yi rashin lafiya, zazzaɓi, ya yi wanka. Aisha ta ce sai zazzaɓi ya kama shi, daga nan har ya rasu. Kafin ya rasu ya naɗa Sayyidina Umar shine shugaba. Shi kuma Sayyidina Umar shi ma yana zuwa aka ci gaba da yaɗa musulunci, ana yaƙar arna. Malin, sai aka samu dukiya ninkin ba ninkin wadda aka samu a can. Kawai in dukiya ta zo, Umar kuma rabawa musulmi yake. Ke in fa gwamnatin musulunci fa ake fa, ƙa'ida ban gwamnatin musulunci ake fa, kawai yau fa na ga dugu-dugu fa, ba fa abin shan ruwa a gidana, malam ɗadiri ta sauko, zan tare in tafi gamman house in ce gaskiya mai girma gwamna, ni ban da abin da zan ci. Sai ce to rubuta min takarda, to ka je sito a baka shinkafa kaza, taliya kaza, ka je wajen accountant a baka naira kaza, a yi cefane, ka wuce ka tafi gida. Ƙa'idar fa gwamnatin musulunci kenan fa, ba ta yin iska ta demokaradiyya. Saboda aka dukiyar in ta zo, Sayyidina Umar kawai raba ta iki. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam ma shi ma in ta zo kawai raba ta iki. Shi yasa zaki ga in baki a ganewa sai a ce miki annabi wata ran yayi kyautar aya sunansa garke guda na raƙuma, garke guda na awaki. Wata ran kuma sai a ce miki yayi wata 2 ba a ci abinci a gidansa ba saboda rashi. In baki gane ba sai ki ringa tunanin a'a, shi da yake mai kuɗin da yake kyautar garke, saboda baya barin su. Yana zaune wata ran aka gan shi firgigit ya tashi, ya idar da sallah, ya firgigit ya shiga gida. Me ya faru? Ice ya tuna wani dirhami ko dinari ne guda ɗaya da bai bayar ba, yake tsoron kar Allah ya tambaye shi me ya ajiye shi zai yi da shi, shine je ya ɗauka ya bayar. Haka dukiya malam in ta zo raba ta kawai ake. Sayyidina Umar ya yi mulkinsa, Abu Lu'lu'atal Majusi ya zo ya same shi yana sallah, irin ga buga mar wuƙa a ciki sai da ya kashe shi. Saboda Sayyidina Umar idan ba in yana sallar ba ne ba zai kasu ba. Shi kaɗai soja 40 ba zai iya dumfararsa ba. Saboda haka sai da aka zo yana sallah, shi ma da ya mutu sai Sayyidina Uthman ya zama shugaba. Kun san ana malaman tarihi suna cewa daga cikin dalilin da ya jawo aka yi wa Sayyidina Uthman bori shine daɗi ya yi wa mutane yawa. Za a zo fa da zuma Kun san zuma ko? Da man zaitun. Ana bin gidaje, sai a ƙwanƙwasa gidan mutum, sai ce menene? Sai a ce Amirul Mu'minin Sayyidina Uthman ya turo a kawo ma zuma da zaitun, sai ce ba na so. Tsabar wadata. Wanda aka ba zuma aka ce ice baya su, kina tunanin yana cikin matsalar alkama, yana matsalar shinkafa? Duk ya wuce nan, zuma ba baya su. Shi yasa da daɗi ya musu yawa, ba kamar Libya bane ba, da daɗi ya musu yawa a ƙarƙashin gwamnatin Gaddafi, sai suka ce su ba su yadda ba, demokuraɗiyya suke so. Shegu, yanzu ga demokuraɗiyyar na ai suna gani. To yanzu idan kika tambaye kanki, yaya lokacin Annabi yana raye ake cikin wannan talaucin, yaya kuma bayan ya mutu aka shiga wannan wadatar? Har ma zan karanta miki wannan hadisi na Annu'man bin Bashir, yake cewa Sayyidina Umar wataran yayi tsinkaye, ya dubi wadatar da mutane suke ciki da yalwa da aka samu ta duniya, faƙala, sai ya ce, laqad ra'aytu Rasulallah, ya ce wallahi ni na ga manzon Allah da idona sallallahu alaihi wasallam, ji Sayyidina Umar. Ya ce ya zallul yauma, zai yi ni guda sir, yaltawi, yana irin sunkuya mutum ya riƙe cikinsa ɗin nan saboda ƙugi na ciki, ya yi ni a haka yana diddike saboda yunwa a cikinsa, ma ya ji dakalan, saboda ya rasa koda lalataccen dabino, yamla'u bihi batnahu, wanda zai ci yayi maganin yunwa da shi. Wannan hadisin yana wajen Imamu Muslim. Yanzu mu ki kalli rayuwarmu da Allah, ki kalli rayuwarmu. Shi za in kika kalli abin da Allah ya mana na wadata da jin daɗi da kaza, duk da aka muna korafi, sai ki ringa tunanin anya kuwa aljannar da sahabbai suka shiga nan za mu shiga, ko dai unguwa za a yi mana kamar irin Ɗorayi, a tare mu a can a yi ta faɗan daba a wajen. Allah kuwa. Shi isa sahabban manzan Allah sun ji daɗin wani hadisin manzan Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. To sai mu ɗan ci sa'a, in muka so Annabi, muka so sahabban manzan Allah, sai a haɗa mu a aljanna ƙwaya ɗaya. Amma in ba don haka ba, ko da ni aka yi shawara, wallahi zan ce Allah ai mana kawai wani gun kamar Najeriya a ajiye mu a can, saboda ba mu da kirki wallahi. Amma dai ba zan faɗa haka ba, na janye, na ga wasu suna cewa wannan kai mana mugunta. Bari mu karanta wani hadisi a mu tsaya a kai, na ga lokacin sallah ya kawo kai. Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Burda, Abu Burda al-Aslami, yake cewa dakhaltu ala Aisha, ice na je wajen Aisha radiyallahu anha bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa akhrajat ilaina izaran, sai ta fito mana da wani zani. Kun san su lokacin da Annabi yake rayuwa, kayan su galiban zani ne da mayafi, an gane? Yawa, ɗaiɗai ne zaki gansu da riga haka jallabiya irin wannan, suna da ita, ɗaiɗai ne, amma yawanci zani ne da mayafi. Kawai sai ta fito musu da wannan izar ɗin, zani kenan, ghalizan, mai kaushi. Kun san a sutura mai laushi da santsi ita tafi daraja, amma mai kaushi wadda za ga ai ya kushin mutum take yi, wannan ba ta da tsada. Ko a tamfa leda da kuke cewa bambancinta da cotton, in kin lura za ki ga ko alharir wanda ake cewa satin, in kika kalla ai abin da ya fi sauran tufafin shine santsi da laushi. To ita wannan da aka fito musu da shi ghalizan, mai kaushi, ta fito da shi, mimma yusna'u bil Yaman, wanda ake yin sa a Yaman ake saƙa shi.
Tace ya ce wa kisa'an min allati yusammuna al mulabbada, da wani tufafi da ake ce da shi al mulabbada. Qala, ice fa aqsamat, ta yi rantsuwa da Allah, billahi, ta ce wallahi ina muku rantsuwa da Allah, inna Rasulallah, tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qubida fi hadaini thawbain, Allah ya karɓi ransa wannan tufafin ne a jikinsa. Wannan tufafin ne a me? A jikinsa. Akwai wani hadisin ruwayar Aisha radiyallahu anha, wani lokaci ta ga annabi bai da kayansa, bai da kaya. Sai ta ji labari akwai wani Bayahude a garin Madina yana sai da kayan sawa, an kawo masa kaya daga Yaman. Sai ta ce, ya Rasulallah, ka je wajen Bayahudewa ne ka ce ya baka bashin zani da mayafi kafin ka samu kuɗi. Bai da kaya, bai da kuɗin siyan kaya. Kuma annabin ya tabbatar da bai da kayan kuma bai da kuɗin siyan kayan. Da ta gaya mara hakan kuma sai ɗin ya tura cewa a bashi bashin zani da mayafi, in ya samu zai biya. Da aka gaya wannan bai sai ce ba bashi, ba zai bayar ba. Kuma annabi ya ce to shikenan. Annabi ba a lokacin ba shine fa shugaban ƙasa fa, shine fa shugaba fa a ina? A Madina fa. In ya ga dama zai tashi sojoji a kore su ma gaba ɗaya Yahuda daga Madina ma ƙarewa. Amma ce to shikenan, kuma magana ta wuce. Wataran wani daga cikin sahabbai ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, me hukuncin mutum yayi sallah da tufafi ɗaya? Kamar yanzu a ce ni ɗin nan kawai iya jallabiyan nan ce a jikina ne sallah misali. To amma su lokacin ba haka ba ne, na ga muku tun da zani ne da mayafi. To mutum ya zo namiji ya sa misali, ban ne misali da za ku gane, ya sa ya yi ɗaurin ƙirji watakila, ko ya yi ɗaurin nan da ake cewa rataye ko me ake ce ko jefe ko me, ya ɗaura haka ya ɗaure a wuyansa ya yi sallah a haka. Kun sa amsar da annabi ya bashi? Sai ce to mutum nawa ne a cikin kuma suke da kaya biyu? Kowa ne ma to yake dama da kaya biyu? To in ba ku yi sallah da kaya ɗaya ba, daina sallah za a yi? Mutum nawa ne suke da kaya biyu? Kaya biyu fa na gaya muku fa, in fa an ce kaya biyu fa ba fa set biyu ba fa. Zani guda ɗaya ɗaya kenan, mayafi biyu kenan. Waye a cikin kun yake da zanin da mayafin da har zan ce sai kun yi da guda biyu? Wannan fa sahabban ma, sahabban annabi. Wata ran annabi yana zaune a majalisinsa, sai wata mata sai ta zo ta ce, ya Rasulullahi, na baka kaina in kana so ka aura ka riƙe a matsayin mata. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wannan damar. Yanzu kawai mace in ta zo ta ce na baka kaina, idan ya yadda ya karɓa, to kawai ta zama matarsa, kawai zai bata ɗaki ya sa ta cikin matansa. Da ya ɗaga kai ya kalle ta daga sama zuwa ƙar, sai ya ga ta yi masa ba. Wannan kuma yake nuna ashe in za ka yi aure kana duba, ko ba haka ba ne ba? Dan mu ga ɗan ƙafar ki taka dutse ko kuma dai ba wani laifi. Sai na Umar da ya zo zai auri Ummu Kulsum, yar gidan Ali ɗan Abi Talib, ai ya ɗaga ƙafarta ya duba ƙafarta. Duk wanda ya san mace baya damuwa da fuskarta ma kaman ƙafarta. Amma yanzu matan yanzu saboda ba su da hankali, ba su san darajar jikinsu ba, sai ki ga ƙafafuwansu wajen rabin ƙaurinta a waje tana yawo, maza suna ta kallonta suna karanta ta. In buɗe ƙafarki. Annabi ya kalle ta sama zuwa ƙasa ya ga bata yi masa ba, sai ya shiru. Wani sahabi a wajen sai ya fara sai ce, ya Rasulullahi, in baka so ina so. Sai annabi ya ce to kawo sadaki mana a bata.
Aka laluba ba komai. Ice ka dai duba ko zoben bakin ƙarfe ne. Zoben bakin ƙarfe ba irin zobe dai da ake siyo yara ɗinnan 100, 200, ka kawo. Ya bincika ya ce babu. Annabi ya ce ka je har wajen gida, wajen ‘yan uwanka a binciko. Aka je aka binciko, babu komai. Sai ya zo ice wa manzo Allah, ya Rasulallah, zan ba ta rabin zani na. Shi kaɗai yake da shi. Kun san ta ina za ku gane shi kaɗai yake da shi? Sai annabi ya ce to ita me za ta yi da zaninka, rabin zaninka? Rabin zaninka idan ka bata ta ɗaura, kai kuma baka da abin da za ka ɗaura. Idan kuma kai ka ɗaura, to ita kuma ina nata rabin da ka bata a matsayin sadaki kenan? Dai ruwa ya koma gulbi. Annabi ya ce a zani ne fa da shi ƙwaya ɗaya fa, abin da ya mallaka kenan, zai ba da rabi a bashi aure. A haka kuma suke rayuwa ba ruwansu. Kuma a ƙarshe ɗin annabi ya bashi auren kuma a haka. Ban san ba ko ke kin fi wannan sahabiyar ne wadda ta ga annabi, ta tsaya a gaban annabi, ta yi magana da annabi, annabi ne ma ya aurar da ita. Ke kuma baban ku ne zai aurar da ke, ko kuma shi ya aurar da ke. Zuhudu, gudun duniya. Ba fa cewa ne in kin je gida ki tattara kayan ki ki kona ba. Abin da nake nufi, su zama ba a gaban ki suke ba. Duniya ba a gaban ki take ba. Shine kawai abu saƙon. Allah nake roƙo ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu cikin bayinsa da zai yanta a wannan wata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.